To alhamdulillah jama'a, mun yi kukan, mun yi kwanan baƙin ciki, amma fa za mu yi wunin farin ciki a yanzu yanzu nan. Jamhuriyar Musulunci fa ta fara mai da martani a yanzu yanzu nan da safen nan, inda ta tura jirage marasa matuƙa kusan guda 100, kuma sun ce a cikin ƙasa da awa 1 za su tura guda 800 ne. Missile missile kuma ana tunanin sama da 3,000 za su tura. Kuma a yanzu haka jiragen su wato na yaƙi wanda suka ƙirƙira, wanda suke tafiya da manya-manyan jiragen yaƙi, a yanzu haka suna nan sun fara shawagi a sararin samaniyar ƙasar mamaya, inda aka nemi Netanyahu aka rasa. Wato dai a yanzu haka ƙasar American ta turo da ma tana ƙoƙarin turo manya-manyan jiragenta na yaƙi da kuma shiga yaƙin gadan-gadan. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci ta ce ko da za ta zama gari, ko da za a wayi gari babu ita, to fa sai ta bai da martani kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Da daddare suka kai, da safe gashi ana maida musu. Jama'a, Gabas Tsakiya fa tana neman walla'awa da wuta ga baki ɗaya, sai dai ku samu a cikin addu'a. Amma dai a yanzu an hango ƙasashe munafukai wanda lokacin da ake kai wa Jamhuriyar Musulunci suka ja baki suka yi shiru, a yanzu kuma suna nan suna cewa Allah wadai, kuma za su tara hare-haren da Jamhuriyar Musulunci za ta kawo. Amma dai Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka ta fara mai da martani, kuma tana ta shirye-shiryen kare kanta, kuma sannan tana ta shirye-shiryen fiddo da makaman da da bata yi amfani da shi ba. Saboda haka a ci gaba da. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun Musulunci na Yemen su ma fa sun tayar da drone drone ɗinsu, kuma da missile missile ɗinsu shi ma a yanzu haka yana kan hanyar tafiya ƙasar Yahudu, inda ƙasar Yahudun da kanta ta fito ta tabbatar da cewa bayan na Jamhuriyar Musulunci na Iran ya taso, to fa ga na Yemen nan shi ma yana ƙoƙarin tasowa. Kuma muna tunanin cewa dakarunmu dakarun Musulunci su ma na Lebanon su ma ana tunanin a wannan lokacin, jama'a, fa ta wallafa fa Gabas Tsakiya fa ta riga ta tashi, ko kuma in ce ta riga an riga an motso fa. Zuwa gaba kaɗan su ma za ku ga nasu waɗanda suke ɗaure musu gindi, za ku ga sun taso da wannan abubuwan gabaki ɗaya. Amma dai a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ɗago, ba su ƙaraso ba, kuma ga dakarunmu ne mai su ma sun turkito nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Mun yi kukan bakin ciki, ko kuma in ce mun yi kwanan bakin ciki, amma fa za mu yi wunin farin ciki a cikin daren nan. Dan a yanzu haka shugaban juyin juya hali na Musulunci ya fitar da sanarwar cewa bai bada lokaci ba, kuma bai bada awanni ba, bai bada mintuna ba, a fara tun daga yanzu ko da ku za a yi ta ta ƙare. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yamanai mutanen Allah su ma suna nan suna aika nasu ta ko ta. To alhamdulillah jama'a, ku taro mana Jamhuriyar Musulunci fa ta fito da sabbin makamai, kuma tana ta ƙoƙarin aika shi a yanzu yanzu nan a cikin a safi safiyan nan. Kuma ta ce wannan harin fa da ta kai ba fa Promise 4 bane, a'a, Promise 3 ne, wannan tsohon tsohon murtanin da bata kai ba, wa'inda mutane suke tambayar mu, Ali, yaushe za a kai, yaushe za a kai? To wannan wanda ta kai yanzu da safen nan, ko kuma mu ce take kan kaiwa, ko kuma bata ma gama kaiwa ba, bata ma gama fito da komai ba, ta ce Promise 3 ne. Ba Promise 3 ne a ta ce kuma bayan Promise 3 ɗin ba fa Promise 4 bane. Wannan Promise 3 ɗin kaɗai muna tunanin cewa sai ya shafe da ƙasar Yahudu ga baki ɗaya, a lokacin da a yanzu haka duniya ta sako ta gaba, kuma ta ce ba ta tunanin duniya, ba ta tunanin ƙasar America, ba ta tunanin munafukai. Duk wanda yake tunanin zai kawo mata hari a yanzu yanzu nan tana shirye. Saboda abin da ya sa ma aka samu nasara a kanta, ko kuma in ce aka samu lagwanta, na farko suna cikin meeting su wa'annan dakarun, musamman shugaban sojojin nan, aka samu bayanin sirri ƙasar Yahudu ta kai mata, ta kai hari. Kuma sannan na biyu, an samu munafukai daga cikin sojojin Iran din wanda suka dakatar da komai, musamman iya defense ɗin nan. Wato daga baya yanzu har an gano su, an kama na kamawa, kuma an ɗaure sabbin sojoji waɗanda za su jagoranci wanda suka mutu. Kuma a yanzu haka an fara ƙaddamar da hare-hare, mugayen hare-hare a ƙasar mamaya. Ta ce Promise 3 ne, kuma ta ce Promise 3 ne, kuma ta ce Promise 4 yana nan zuwa, ko da ko ba akan ƙasar Yahudu ba, akan duk ƙasar da ta yi yunkurin shiga. Saboda haka jama'a, yau yanda muka kwana ba mu yi bacci ba, haka za mu wuni ba za mu yi bacci ba. Addu'a ce. Mun yi bakin ciki da daddare, amma Allah ya da zuciyar mu za ta yi sanyi yanzu nan, saboda mazaje, mazaje masu Allah, masu Ali, masu Sayyidina Ali, masu iyalan gidan Annabi, wanda suka tsaya wa gaskiya, suka tsaya wa addinin Musulunci, wanda suke riƙe da duniyar Musulunci ga baki ɗaya sun fito ba. Saboda haka ba mai kare su, lokaci ne ya riga yayi kawai.
Lokaci ne ya riga ya zo. A yanzu dai sun fito ga baki ɗaya da ƙarfinsu, ko kuma ce sun fara tsakulo ƙarfinsu kaɗan, sun tabbatar da cewa kuma babu abin da zai tare su. Ba fa irin makaman da za su tare ba ne, kuma ba wai irin makaman da za su, ba irin kuraren da za su yi ba ne. An fito ne kawai ko a mutu ko a yi rai. Saboda haka an sallama mu ko mu su. Wato jama'a, lokaci fa ya riga ya yi, ya kamata ka san inda kake. A yanzu yanzun nan gamayyar ƙasashen Larabawa sun fito sun tabbatar da cewa babu missile ɗaya da ya isa ya ratsa sararin samaniyar su ba tare da sun tare shi ba, musamman missile ɗin da Jamhuriyar Musulunci za ta harbo shi a yanzu nan. Saudiya da Qatar da Dubai a shirye suke tsaf, a shirye suke tsaf domin kare sararin samaniya, domin tsare makaman da Jamhuriyar Musulunci ta aiko. Kuma a lokacin da ake kai wa Iran ɗin nan hari fa, ba su hana ba ko kuma ba su tare ba, kuma ta ƙasashen sararin samaniyar su ne aka kai. Kuma a yanzu sun fito sun ce suna nan 100% na ƙoƙarin yadda za su yi su kare dukkan makaman da za su fito su tafi ƙasar mamaya, wato ƙasar mamaya, a kai musu hari. Jama'a fa kuna gani, wa'annan fa su ne jugayen musulmanmu, wa'annan fa su muke kallo a matsayin musulmai, wa'annan fa su ne duk wata duniyar Musulunci take kallon su ba. A lokacin da aka yi musu gagarumar ɓanna a Iran, wanda kuma 'yan uwanmu ne musulmai, aka je aka mata raga-raga, wato a yanzu tana ƙoƙarin mai da martani. Ƙasar Amerika, yankin Turai, wato Europe, da dai sauran ƙasashen Larabawan sun fito yanzu suna ta ƙoƙarin gyara sararin samaniyansu na ƙoƙarin tunkaran manya-manyan makamansu, dama a shirye suke. Saboda haka kai da kake kallo da kai da kake ji, sai ka yi amfani da maganarka, ko kuma ce ka yi amfani da hankalinka, ko kuma ka yi amfani da nazarinka, kuma ka tsaya a madakatarka. Wannan labaran ba ni na ƙaƙo ba. Sa Mossad ta ƙasar Isra'ila, wato hukumar leƙen asiri ta ƙasar Yahudu, ita ce ta bayyano da wannan labaran, kuma ta bayyano da shi, kuma ta yada duniya cewa akan wa'annan aminan ƙasashen nata za su yi accepting din duk wani makami da zai taso daga Iran, kuma suna tare da su 100%. Wa iyazu billah, wa. Haramtacciyar ƙasar mamaya ta saki yadda ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari da kuma da ba yadda da location location ɗin da ta kai. Ta ce ta yi amfani da fighter jet, wato F-32 da F-33 da dai dukkan wani jirage da take ji da shi, har guda 200 ta yi amfani da shi, banda manya-manyan jirage da wanda American ta bata, banda kuma missile missile. Duk da dai ana tunanin cewa babu harin missile a ciki, amma dai jirage akalla ba a ƙasar ba ana tunanin kusa ƙwaya 300 ta yi amfani da shi, da kuma gurare wanda ta kai hare-hare, da kuma location location da ta kai wanda ta samu bayanan shiri, wato kuma ta yi ta gama. A lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ankara, sai suka yi sauri suka gudu, suka tabbatar da cewa sun yi abin da suka yi. Amma dai a yanzu haka mu ma muna nan muna mai da martani. To a yanzu haka sai su jira nasu yanda za su ga kuma nasu, tunda su har sun samu bayanan cewa sun kai, to su ma kuma in Allah da ba za ma su samu bayanan cewa ga yanda aka musu ko kuma ga yanda ta kasance ba. Dan ruwan za a yi, ruwan za a yi, su sun ɗan yi kaɗan koto, su ruwa za a musu gabaki ɗaya. Kuma sannan ta fitar da komai, nan gaba babu wani makami da za a haurgo da shi ko kuma a shigo da shi ba tare da saninta ba ko kuma ba tare da ankarewarta ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya bamu nasara, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a shafe da su.